بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke yi a cikin wannan littafi na al-lu'lu'u wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Wanda ya tsara wannan littafi shine Muhammad Fuad Abdul Baqi rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ba a manta ba, muna ɓangaren da yake bayani dangane da imani, imani da Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, a tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala da tauhidi na uluhiyya, da tauhidi na rububiyya, da tauhidi na al'asma wa sifa. Sa'annan kuma a ƙarƙashin wannan akwai imani da manzannin Allah da annabawansa, da imani da mala'ikun Allah, da kuma imani da littafan Allah. Sannan ga imani da ranar lahira, ranar sakamako kenan, inda za a tarar da gidan aljanna ko gidan wuta. Allah ya tsare mu. Sannan ga imani da kaddara mai kyau ko maras kyau. Sai dai imanin nan kowane mutum da irin ƙarfi ko darajar imaninsa. Amma malamai na Ahlus sunna wal jama'a sun ce al'imanu yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Idan mutum yana da imani, imanin yana iya ƙaruwa saboda kyawawan ayyukan da ya ƙara yana aikatawa yau da gobe. Imani yana raguwa idan ya rage aikata kyawawan ayyuka, ko kuma idan ya tsunduma aikata saƙon Allah. Kuma duk wanda ya mutu da imani daidai da ƙwayan zarra, to ba zai dawwama a wutan jahannama ba. Ko ya shige ta an babbaka shi, zai fita daga baya, ko za a fitar da shi daga baya ta hanyar ceto, kamar yadda muka yi ta gani a hadisan da muka karanta su na baya-baya. A yau za mu tashi darasinmu na 23 a babin da yake bayani dangane da adna ahalil jannati manzilatan fiha, wanda yake mafi ƙarancin mai mafi ƙarancin matsuguni ko gida a cikin gidan aljanna. Duk da kasancewa an ka karanta hadisan zaka ga hadisan suna bayani ne dangane da shafa'atul kubra, ceton da annabi zai yi, ceto mai girma. Saboda in ka koma Sahih Muslim zaka samu ya kawo bayanan adna ahalil jannati manzilatan. Sai dai kuma hadisan mun karanta su a can baya. Shine wanda za a sa shi a gidan aljanna bayan an fito da shi daga gidan wuta da ƙyar, an yayyafa masa ma'ul haya, ya farfado. Sannan a ce an ba shi aljannansa da kwatankwacinta gida 10. Ko wanda za a fitar da shi daga gidan wuta, sai a ajiye shi a kofan wuta, ya ce, ya Allah, ka kawar da fiskata gabarin wuta. Sai Allah ya juyar da fiskansa gabarin wuta ya kalli aljanna. In an jima sai ya ce, ya Allah, a matsa da ni kofan aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce, in aka matsa da kai kofan aljanna ba za ka sake roƙo ba, saɓanin yadda ka yi alkawari da ka saba.
Zai ce eh, yayi alkawari ba zai sake roƙo ba. Sai an kai shi kofan aljanna, ya ga naka-naka a cikin aljanna, sai ya manta da alkawarin da ya ɗauka, saboda daman ɗan adam mai saurin mantuwa ne. Sai ya ce, ya Allah, ka shigar da ni aljanna. Sai Allah ya ce, ba kai ne ka yi alkawari ba za ka sake roƙo ba? Sai ya ce, ya Allah, za ka katse ni daga samun rahamanka ne? Ya Allah, ai kai mai rahama ne. To shine Allah ta'ala zai ce, to tamanni, ka yi guri, ka nemi bukatanka, ka nema. Sai a yi ta tunatar da shi ya nema, ya nema, ya nema. Sai Allah ya ce, to za a baka ninkin sa sau 10. Har shi da kansa zai ce, ya Allah, wato kana wasa da ni ne ko kana mun izgili ne? Saboda yana ganin aikinsa bai isa ya baki wannan ba, tun da daman da kyar aka tsamo shi daga gidan wuta. Kaga wannan shine akhiru, na ƙarshen shiga gidan aljanna, na ƙarshen fita daga gidan wuta. Sannan kuma daɗin daɗawa shine mai mafi ƙarancin matsuguni a cikin gidan aljanna. Amma hadisan da za mu karanta za su yi mana bayanin a shafa'atul kubra, babban ceto wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi ranar takin alkiyama. Da yake kun san hadisi guda ɗaya zai karantar da mu abubuwa da yawa. Shine malam a nan ya ce babu adna ahlil jannati manzilatan fiha, wato babin da zai yi bayani dangane da wanda zai samu mafi ƙarancin matsuguni a cikin gidan aljanna. Hadithu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yajma'u Allahu an-nasa yawm al-qiyamah fayaqulun law istashfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina fayatuna adama fayaquluna anta alladhi khalaqaka Allahu biyadihi wa nafakha fika min ruhi wa amara almala'ikata fasajadu lak fashfa' lana inda rabbina fayaqulu lastu hunakum wa yadhkuru khati'atahu wa yaqulu utu nuhan awwala rasulin ba'athahu Allah fayatuna fayaqulu lastu hunakum wa yadhkuru khati'atahu ائتوا إبراهيم الذي اتخذه الله خليلا فيأتون فيقول لست هناكم ويذكر خطيئته ائتوا موسى الذي كلمه الله فيأتون فيقول لست هناكم فيذكر خطيئته ائتوا عيسى فيأتون فيقول لست هناكم ائتوا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم فقد غفر له ما تقدم من ذنبي وما تأخر فيأتوني فأستأذن على ربي فإذا رأيته وقعت له ساجدا فيدعني ما شاء الله ثم يقال ارفع رأسك سل تؤت وقل يسمع واشفع تشفع فأرفع رأسي فأحمد ربي بتحميد يعلمني ثم أشفع فيحط لي حدا ثم أخرجهم من النار وأدخلهم الجنة ثم أعود فأقع ساجدا مثله في الثالثة أو الرابعة حتى ما يبقى في النار إلا من حبسه القرآن. Wani hadisi kamar sauran hadisan ne, yana da yawa. Hadisin Anas ɗan Malik, Allah shi ƙara yadda da shi, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas ɗan Malik ƙala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce, yajma'u Allahu an-nasa yawm al-qiyama, Allah zai tara mutane ranar takin alkiyama. Fa yaquluna, lokacin da aka tara mutane suka rude suna rikice, Kuma sun gaji, an ɗauki lokaci ba yi hisabi ba. Sai waɗansu bayin Allah daga cikinsu sai su ce, lawis tashfa'na ala rabbina, da mun nemi ceto a wajen Ubangijinmu, hatta yurihana min makanina, har ya huta da mu gabarin wannan wuri namu, domin tsayuwan alkiyaman ta yi tsawo, mun gaji ga wahala iri daban-daban, kamata yi mu je mu kama kafa a roƙi Allah ta'ala ya huta da mu waɗannan wahalhalu. Fayatuna Adam, saboda haka waɗannan gurub na mutane bayin Allah za su je su samu annabi Adam. Fayaqulun, za su ce ma annabi Adam alaihi salam, anta allazi khalaqaka Allahu biyadi, lalle kai ne wanda Allah ya halice ka da hannunsa, wa nafakha fika min ruhi, sa'annan ya hura maka rai daga ainihin ruhunsa, wa amara almala'ikata fasajadu lak, kuma yayi umarni wa mala'iku suka yi sujada gare ka, fashfa lana inda rabbina, saboda haka ka je ka yi mana ceto a wajen Ubangijinmu. Wannan ya gwada annabi Adam shine farkon halitta kuma farkon mutum mai daraja a duniya. Saboda haka sun faɗa masa abubuwan da za su daɗa baki kuzari, zai tinkari Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da ya ji taraddadi ba. Kuma daman haka ake yi, ko kai in ka je za ka kama kafan wani domin ya haɗa ka da gwamna, sai ka ce ai kai abokin gwamna ne, ko kana cin abinci da gwamna, ko kuna kafaɗa da gwamna, ko kuna shakin, kuna jijjiga juna da gwamna, yana faɗa maka abin da ya ga dama, kai ma kana faɗa masa abin da ka ga dama. Saboda haka muna son don Allah idan ka je wajen gwamna ka roƙa mana gwamna abu kaza. Wannan musulunci bai hana ba, bai hana ba. Yasa duk wanda zai je kar ya ce to kuma idan na je aka warware muku ina da kaso kaza. Idan yayi haka ya ci rashawa, in yayi haka ya ci haramun. Kusancinsa da gwamna wayonsa ne ya baki, maganan da yake yi da gwamna wayonsa ne ko dabararsa ce ta baki haka. Faɗa ma gwamna da yake yi magana ya saurare ki, wato dabara ne ko gado ne a wajen iyayensa ko ɗaya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya je ɗauko shi kawai ya baki wannan matsayi. Saboda haka tunda kai ma baka ba da cin hanci wa mala'iku ba, Allah ta'ala ya baka wannan matsayi, to kar ka karɓi cin hanci. Ina fata an gane. Wannan mun yi gugan zana ne ko gugan katanga da kwatankwacin wannan. Lokacin da bayin Allah za su je wajen annabi Adam su faɗa masa waɗannan abubuwa, duk da kasancewa sun tara masa ƙasa, amma bai hau kan ƙasan ba, bai hau ba. Ya ce ya akwai matsalan da ba ku sani ba. Saboda haka buɗan bakinsa fa ya ƙul, a lokacin zai ce lastu hunakum, ya ce aini ban kai wannan matsayi ba. Saboda mafiya yawa in aka zo aka zuga ka aka tattara maka abu, karka yadda ka hau. Ko wanda ma za a ce ai kai ne kazan gwamna, kai ne kazan sarki, kai ne kazan shugaban kasa, sai sun gama faɗa sai ka ce a'a, ku dai ku faɗi abin nan naku, idan na ga zan iya gabatarwa in gabatar, amma gwamnan nan fa sai a hankali. Misali kenan. Saboda haka ku faɗi abin da za ku faɗa, amma shugaban ƙasan nan fa sai a hankali. Idan sun hau kujeran nan na kan sarki, to fa lallaba su ake yi. Saboda haka kaga ai kai baka hau ba, don kana iya hawa sai ka je wajen gwamna sai ya gwabe ka, ko sai ka je wajen shugaban ƙasa sai ya girbe ka. To ai kaga an yi ba yi ba. Yasa annabi Adam alaihi salam sai ya koyar da mu tarbiyya, sai ya ce lastu hunakum, ni ɗin nan ba a can nake ba, bi ma'ana ban kai can ba. To a ka'ida ma na ainihin ɗabi'u masu kyau, ba yadda za a yi ta zuga ka. Akwai waɗansu suna da baki, za a zo a ce ai shaiku shuyuki, babban limami, Farfesa, kaza kaza kaza, an zo riƙe lafika shi kenan. In baka yi sa'a ba, a a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ka kwafsa. Kana kwafsawa kuma shi kenan.
Al'amari kaga ya riga ya abin nan. Saboda haka in ana maka wannan sai ka fara da la haula wala quwwata illa billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan sai karɓi lasfika. Saboda ba wuya ka kwafsa, ba wuya ka yi tuntube, ba wuya ka yi babban kuskure. Yace shi yasa ya ce lastu hunakum, ya ce ba can nake ba. Wa yazkuru khati'atahu, zai tuna ainihin kuskuren da ya aikata. Amma hadisan gaba za su yi mana karin bayani. Lokacin da aka sanya shi a gidan aljanna da shi da matarsa, gata aka musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su a aljanna, duk da kasancewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam ne don ya zauna a bayan ƙasa. Amma ina ne guest house na Allah? Gidan aljanna. Shi yasa aka sanya su a aljanna, aka ce na dan wani lokaci ne. Amma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. Amma me ya faru? Da shi da matansa suka ci itaciyan, kuma aka fitar da su daga gidan aljanna. Daman ba dawwama za su yi a gidan aljannan ba, tunda tun farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai sanya annabi Adam ne khalifa alal ard, khalifa a bayan ƙasa. Ya ce to kun ga wannan itaciyan, duk da kasancewa an gafarta mu, to ina tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga annabawa da manzanni yadda suke tsoron Allah, balle mu. Allah ya sa mu dace. Wa yaqulu, amma ba zai ƙyale su kawai ba, sai ya ce itu nuhan awwala rasulin ba'athahu Allah. Zan ba ku shawari, ku je ku samu annabi Nuh, shine farkon manzon da Allah ya aiko shi a bayan ƙasa. Fayatun, sai waɗannan group ko kwamitin da suka haɗa kansu sai su je su samu annabi Nuh. Amma fa ya kamata a gane waɗannan kwamiti ko group ɗin nan bayin Allah ne. Shi yasa a wani hadisi aka ce muminai don kai wasa baka isa ka shiga cikinsu ba, amma an kai biyayya wa Allah za ka iya tsintan kanka a cikinsu. Kuma idan ka samu kanka a cikinsu, to wannan ya gwada baka da matsala, kai da wuta kan faufau. Tunda ma Allah ta'ala ya sanya ka cikin group ɗin waɗannan masu magana da annabawa, har sun samu kuzari da ƙarfin gwiwa, ai kaga ka haye kenan. To Allah ya sa muna cikin su, ko da ba a gaba gaba ba. Na'am, idan wannan tawaga ko wannan tawaga suka samu annabi Nuh, suka yi masa bayani, fa yaqulu lastu hunakum, sai ya ce aini ban kai wannan matsayi ba. Tunda za su ce manzon Allah na farko a duniya wanda ya zauna kusan shekara 1000 yana wa'azi, ya yi zamani mai tsawo, amma waɗanda suka yi imani da shi ba su da yawa, amma ya yi haƙuri. To za su zuga shi da wannan su tara masa ƙasa, sai ce ina wa yaskuru khatiyata, sai ya tuna ya ce to ai akwai, zai ambata musu kuskuren da ya aikata. Saboda addu'an da yayi, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. To yayi babban addu'a, ya ce wannan addu'an da na yi, da nace ya Allah kar ka bar wani kafirin da zai zauna a cikin gida a bayan ƙasa face ka halakar da shi, saboda innaka in tazarhum yudillu ibada wala yalidu illa fajiran kafara. Don addu'an da yake na abin da ya fala kenan. Alhali wani lokaci ana samun kafirai sukan haifi bayin Allah, amma shi sai ya musu yanke. Kuma Allah ta'ala yana karɓan maganarsa, yana karɓan addu'arsa. Shi yasa Allah ta'ala yi ruwan tufana, ba domin yayi addu'a ba da ba yi ruwan tufana ba, da ba yi ba. Saboda duniyan nan da kake gani, ko ba turo azaba ko abin halakarwa ba, shekaru ma kawai sun ishe ka, shekaru ma kawai sun ishe ka. Kuma wata rana za a laluma ji baka nan. Tunda yanzu zai wahala ka samu mai shekara 130 ko 40 ko 50. Idan kuwa ka samu mai shekara 140 ko 50, to za ka same shi baya gane komai.
Yana nan ne iyalansa ma suna Allah Allah ya mutu su huta da wahala. Na'am, saboda haka sai ya ce saboda wannan addu'an da na yi da ɓacin rai, to ina tsoron itinkari Allah Tabaraka wa ta'ala. Ito Ibrahim, amma ba zan bar ku haka ba, ina ba ku shawari ku je ku samu Annabi Ibrahim allazi takazahu Allahu khalila, saboda Allah ya riƙe shi maji daɗi, shi maji daɗin Allah ne, shi ba a ganin laifinsa. Dama maji daɗi ba a ganin laifinsa, shine badaɗi na Allah. Fayatuna, za su je su samu Annabi Ibrahim alaihi salam, suna faɗa masa haka, maji daɗin Allah, mun zo wajenka, ka je wajen Allah ka mana kamun ƙafa, a yi hisabi kowa ya huta. Fa ya ƙolo lastu hunakum, shi ma zai ce ban kai wancan matsayi ba, wane ni a yau, wane ne? Wa yadhkuru khati'ata, zai ambaci kurakuransa, kamar yadda wata ruwaya ta nuna, zai ce na farko na shiga wajen masu bautan wani Allah, na ce haza rabbi, na ce wannan shine Ubangiji na, alhali ni kuma na yi haka don yaudare su ne, don su gane hatsari da kuskuren bauta ma wani Allah, wanda wani lokaci zai bayyana, wani lokaci kuma za a neme ka a rasa. Kamar rana da daddare ba za a same ta ba, kamar wata da rana ba za a samu wata ba, ko ba ka ba ne? Taurari ma haka, da rana ba za a same su ba. To idan ya shiga damuwa yana lalumin Allahnsa, ina zai samu Allah? Da shi yasa ya ce musu haza rabbi, wannan shine abin bauta na. Daga baya kuma duk sai ya rusar da su, ya gwada musu wautansu. Kun ga duk da kasancewa ya yi dabara ne, amma ya ce yana tsoron wannan kalma, domin kalma ce wanda ta yi girma ƙwarai da gaske. To ina Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la? Idan har bayin Allah suna tsorace waɗanda suka yi jirwaye mai kamar wanka, to manya-manyan kafirai masu girman kai da jabbiranci su kuma ya za su kare kenan ranar takin alkiyama? Sannan zai ce na biyu, akwai kalman da ya fala lokacin da aka je ranar biki da yake ya shirya zai yi tsiya wa gumakansu, aka ce ya fito ya tafi, ya ce inni saqimun, ya ce ni ɗin nan ba da lafiya, alhali lafiyansa kalau, ya ce shi bai da lafiya. Amma kun san malaman zaure suka zo fassara, su abin da suke fala inni saqimun, bani jin daɗi, bani jin daɗi. Hausawa za su gane wannan kalma, amma wanda ba Bahaushe ba zai wahala ya gane, musamman ma irin waɗanda suke da waɗanda da samarin zamani. Ku ba turancin ba, ku ba iya Hausan ba, ba abin da mutum yaren su ma bai iya sosai ba, sai ƙaryan banza. Allah ya kyauta. Inni saqimun, shi yasa zaka ji waɗansu malaman tafsiri dattawa su ce inni saqimun, su ce ni ba na jin daɗi. In wani lokaci idan baka da kuɗi baka jin daɗi, in yunwa ta dame ka babu jin daɗi, idan kana gajiye ki ma babu jin daɗi. Ha kawai wani lokaci yanayi zai zo, yanzu kamar yadda aka yi ruwan nan, yadda aka yi ruwa da yamman nan, wannan ruwa yana da sanyi, yakan iya shiga jikin mutum, musamman ma mutumin da yake rabo. Idan rabo ne zai masa illa, sai ya ji baya jin daɗi, yana Allah Allah ya shiga bargo yadda zai ruhulim ya yi baccinsa. Saboda haka akwai dalilai da yawa da za su sa ba za ka ji daɗi ba ko ba ka jin daɗi, amma ba hakikanin rashin lafiya ne gaba ɗaya ba. Sannan kuma lokacin da ya giggirbe gumakan ba sa nan, ya samu babban cikinsu ya rataya masa gatari. Da suka dawo suka ga abin da aka yi wa gumakansu, suka ce wa ya aikata haka? Man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne yayi? Sai suka ce a ai akwai wani bai fita ba, ai Ibrahimu bai fita ba, a kira ki, a kira ki a gaban kowa, ga shi ga gumakan da ya kakkarya su. Da aka kira ki aka ce kai ka aikata haka, ya ce a bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun.
Ƙaton cikin sunan shine ya aikata haka. Yace ya masa ƙarya. Yace waɗannan kazibatin, a wata ruwaya yace waɗannan ƙarerake, ina jin tsoron a yau in tinkari ubangijina, saboda yana cikin hushi mai tsanani, don haka ba zan iya zuwa ba. To amma kuma ba zan ƙyale ku haka ba. Itu Musa, ku je wajen Annabi Musa allazi kallamahu Allah. Shi Allah ta'ala ya magana da shi ba tare da wani shamaki ba, kai tsaye Allah ya magana da shi. A turo mala'ika ya kawo masa saƙo? A'a, kai tsaye Allah ya magana da shi saboda tsaban gata. Ce ku je ku same shi. Saboda haka fayatuna, wannan tawaga za ta je wajen Annabi Musa alaihi salam. Idan sun je wajen Annabi Musa, za su faɗa masa darajojinsa da matsayinsa, wanda ya yi fama da Fir'auna, ba a taɓa sarki irin Fir'auna ba, amma Annabi Musa sai da ya kai shi ƙasa. Fa ya ƙulu, sai ya ce, lastu hunakum, duk wannan tare-taren da kuka mun, ban isa, ban kai wannan matsayi ba, ban isa in je wajen Allah ba yau. Fa yazkuru khati'ata, zai ambaci ainihin kuskurensa da ya aikata lokacin da ya zo raba faɗa, kawai yana dukan wani Bakibɗe sai ya kashe shi, duk da kasancewa ya ba da niyya ba ne, kisan kuskure ne ya ce. Amma kuma kagan za ka yi da zance ka yi a hankali don kar wani yana nan yana rekodin din abin da kake fala. To haka ne, akwai abubuwa waɗanda yake ba haramun ba ne, amma masu mutunci bai kamata su ce wane ni, ban isa ba, ban isa ba. Wannan yana karantar da mu duk inda aka tara maka kasa, karka yadda ka hau, karka yadda ka hau. In ya zama wala budda ka hau, to sai ka hada da ambaton Allah, don ba haka ba sai Allah ya kunyatar da kai, ya gwada sarewanka da gajiyawanka da kuma kasawanka. Allah ya taimake mu. Annabi Isa alaihi salam zai ce wane ni, ni da nake dan Maryam, mutane suka mayar da ni dan Allah. To idan na je wajen Allah me zan ce? In ya tuhume ni da wannan, ya zan yin kare kaina? Ce ban isa ba, amma ba zan bar ku haka ba. Saboda haka zan muku ishara da itu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku je wajen Annabi Muhammad. Faqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Saboda shi an gafarta masa laifinsa da yayi na baya da wanda yayi na gaba, duka gaba da baya an gafarta masa. Saboda haka ko ya aikata wani abu, shi zai iya zuwa tunda Allah ya riga ya gafarta masa. Wannan ya gwada Annabi Isa alaihi salam lalle ya san waɗansu abubuwa da yawa na matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka bayatuni, annabi da yake ba da wannan hadisi ya ce sai wannan tawaga su zo su same ni, ni kuma suna zuwa sai in ce babu damuwa, daman ni na fi cancanta in je wajen Allah a yau. To me yasa aka yi ta yawo? Domin a gwada matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Inda da farko sun je wajen annabi kai tsaye, to wani ma ba zai ɗauki wannan a shafa'atul kubra da muhimmanci ba. Amma sai aka zago annabi Adam ya ce wane shi, annabi Nuh ya ce wane shi, Annabi Ibrahim ya ce wane shi, Annabi Musa ya ce wane shi, annabi Isa ya ce wane shi. Annabawa masu daraja guda biyar, wanda a cikin annabawan Allah da manzannin Allah ka kaf gaba ɗayan ka zare waɗannan, to kuma ba wani wanda ke kusa da su. Domin a gwada matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ta'ala ya ce wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Yasa wasu malamai a kaikaice, malaman tafsiri suna cewa wanda yake sallan dare Allah ta'ala ba zai tozarta shi ba. Wanda zai rinka ƙoƙari yana tashi yayi sallah da daddare ba, Allah ba zai tozarta shi ba, musamman irin kusan asuba ɗin nan kafin alfijir ya fito.
Allah ya samu dace. Mazala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ci gaba da bayanin cewa fa ta'dinu ala rabbi, zan je wajen Ubangiji na in nemi izininsa. Fa idza ra'aitu, idan na ga Allah, waqa'tu lahu sajidan, zan faɗi ina mai sujada. Wannan ya gwada ran tashin alkiyama ake akwai sauran bauta, akwai sauran bauta, saboda yana ganin Allah zai faɗi yayi sujada. Fa yad'uni ma sha Allah, lokacin da na faɗi na yi sujada, ya ce waɗannan kalmomi na tasbihi da godiya ga Allah kalmomi ne waɗanda yake bai taɓa tunaninsu ba, bai san su ba, sai a ranar Allah ta'ala zai masa ilhamarsu. Ina fata an gane. Na summa yuqalu, sa'an nan bayan na yi sujada sai a ce mini irfa rasaka, ka ɗaga kanka, saltuta, ka roƙa kowane abu za a baka, wa qul yusma, ka faɗi magananka za a saurare ka, washfa'tu shaffa, ka nemi ceto za a baka ceto, fa arfa'u ra'si, sai in daga kaina, fa ahmadu rabbi, sai in gode ma Ubangiji na, bi tahmidin yu'allimuni, da kalmomin yabo wanda zai sanar da ni. Wannan ya gwada duk da kasancewa an baki dama, amma sai ya yabi Allah subhanahu wataala. Saboda haka ko kai ne ka haɗu da Dangote ya ce damuwanka, kar ka ce miliyan 10. A'a, ai yana ce damuwanka, ka ce ranka ki daɗe, Allah ya kare ka, Allah ya ƙara maka arziki mai albarka, Allah ya daɗa ɗaukaka darajanka, Allah ya bunƙasa ka, Allah ya baka gidan aljanna. Sai ya ce kai ka faɗi abin nan naka. To kaga daga 10 sai ka cilla ka ce miliyan 40 ranka ki daɗe. To haka ake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala, ko Allah ne idan zaka roke shi sai ka yaba masa, saboda ibada ce. Duk abin da ka roka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, domin ba abin da ya gagare Allah. Amma ka san da yake mutane suna raina Allah. Duk yanzu wanda bai taɓa riƙe naira 100,000 ba, wai shi yana jin tsoro, yana fargaban ya roki Allah miliyan 1. Shi yasa za ka yi ta zama cikin talauci. Ai za ka roƙi Allah kan fato da yawa, baka taɓa riƙe naira 100,000 ba, amma in ka zo tun da ai kana ji kullum ana faɗa, ya Allah biliyan mai albarka, ya Allah biliyan mai albarka, ko kuma ya Allah gangaliyon mai albarka. Gangaliyon ne ko? Eh, Allah ya gafarta masa. Na'am. Saboda haka maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ashfa'u, sa'annan in nemi ceto a wajen Allah, in nema wa al'umma ceto gaba ɗaya, sannan da al'ummata. Fa ya hattu li haddan, sai Allah ta'ala fa ya huttu li haddan, shine sai yanke mini iyaka, ya ce waɗannan iyaka ka je ka fitar da su daga gidan wuta. Shine maganan ceto. Amma wannan ƙaramin ceto ne, babban ceto duk wanda ya yi sujada Allah ta'ala zai ce aje ya yi hisabi kawai. Dan aljanna ya je dan aljanna, dan wuta kuma ya je wuta. Idan annabi bai je ya yi wannan abin ba, bai je ya nemi wannan alfarma ba, haka za a yi ta zama a filin alkiyama. Saboda babu manzon Allah ko annabin da ya sai je, ba wanda zai je sai shi. Don haka sai an zo kansa. Summa ukhrijuhum minan nar, ni kuma sai in je in fitar da su daga gidan wuta, wa udkhiluhumul janna, in shigar da su gidan aljanna. Summa a'udu, sa'annan sake dawowa wajen Allah, fa aqau sajidan misla, in sake faɗuwa ina mai sujada, fi salisa, a na biyu da na uku, aw rabi'a, ko har na huɗu ma, hatta la yabqa fi nari illa man habasahu alquran. Duk lokacin da ya zo za a ce je ka fitar da adadi kaza, har a wayi gari sai yayi haka har sau uku. A na huɗu ya ce waɗanda suka rage a gidan wuta su ne wanda alkur'ani ya tsare su, ya ce su kafirai ne madawwama. Amma wannan iyakacin sanin manzon Allah ne, don bayan manzon Allah ya yi wannan, mala'iku sun yi da annabawa sun yi, Allah ta'ala da kansa kuma zai zo ya yi ceto. Waɗanda zai ceta Su kuma waɗannan da ya sa su su yi ceto ba su gansu ba. Allah ya taimake mu. To kun ga wannan hadisi ya karantar da mu abubuwa da yawa. Ga ƙarin bayani a gaba, hadisi na gaba. Sai dai wannan hadisi ya kharajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin fi kitabi Riqa, wato ainihin ɓangaren littafin da yake ambaton abubuwa masu razanarwa domin a ƙara jin tsoron Allah, a ƙara imani. Babu sifatil jannati wan nar, babin da yake bayani dangane da sifan gidan aljanna da sifan gidan wuta. Hadisu Anas bin Malik, har ila yau hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu qala haddathana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala idza kana yawmul qiyamah ma jannasu ba'dhum fi ba'd fayatuna adama fayaqulun ishfa' lana ila rabbi fayaqulu lastu laha walakin alaykum bi Ibrahima fa innahu khalilur Rahman fayatuna Ibrahima فيقول لست لها ولكن عليكم بموسى فإنه كليم الله فيأتون موسى فيقول لست لها ولكن عليكم بعيسى فإنه روح الله وكلمته فيأتون عيسى فيقول لست لها ولكن عليكم بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم فيأتوني فأقول أنا لها فأستأذن على ربي فيؤذن لي ويلهمني محامد أحمده بها لا تحضرني الآن فأحمده بتلك المحامد وأخير له ساجدا فيقال يا محمد ارفع رأسك وقل يسمع لك وسل تعطى واشفع تشفى فأقول يا ربي أمتي أمتي فيقال انطلق فأخرجوا من كان في قلبه فأخرج من كان في قلبه مثقال شعيرة من إيمان فأنطلق فأفعل ثم أعود فأحمده بتلك المهامد ثم أخر له ساجدا فيقال يا محمد ارفع رأسك وقل يسمع لك وسل تعطى واشفى تشفى فأقول يا ربي أمتي أمتي فيقال انطلق فأخرج منها من كان في قلبه مثقال ذرة أو خردل من إيمان فأنطلق فأفعل ثم أعود فأحمده بتلك المهامد ثم أخر له ساجدا فيقال يا محمد ارفع رأسك وقل يطمع لك وسل تعطى واشفع تشفى فأقول يا ربي أمتي أمتي فيقال انطلق فأخرج من كان في قلبه أدنى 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 مثقال حبة خردل من إيمانه فأخرجه من النار فأنطلق فأفعل ثم أعود رابعا فأحمده بتلك المهامد ثم أخر له ساجدا فيقال يا محمد ارفع رأسك وقل يسمع وسل تعطى واشفع تشفى فأقول يا ربي ائذن لي في من قال لا إله إلا الله فيقول وعزتي وجلالي وكبريائي وعظمتي لأخرجن منها من قال لا إله إلا الله. Wannan har ila yau hadisin Anas ɗan Malik, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala haddathana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce annabin Allah annabi Muhammad ya ba mu hadisi. Sai dai a nan akwai abubuwan da bai ambace shi a can baya ba, ko kuma ya ƙara shi a cikin wannan hadisi wanda bai ambace shi a baya ba. Ya ambace wani abu a hadisin baya kuma a nan bai ambace shi ba. Saboda Anas ɗan Malik Allah ya masa tsawon kwana. To kun san wani lokaci mutum zai haddace abu ya fada, idan ya fada zuwa wani lokaci bayan waɗansu shekaru zai fada dole ya ɗan samu canji, amma saƙon guda ɗaya ne, ba sa kauce ma saƙon, ko kuma waɗanda suke saurarawa, tunda ruwayoyi ne daban-daban, wani zai haddace da kyau, wani kuma zai rage wani abu a ciki. Saboda haka ya ce lalle annabi Muhammad ya ba mu hadisi kala ya ce idza kana yawmul qiyama, idan ranan alkiyama ta zo, ma jannasu ba'dhum fi ba'din, mutane za su gauraya sashin su da sashi ga wahala. Idan sun wahala, fayatuna adama, za su je wajen annabi Adam, wata tawaga ta musamman.
Fa yaquluna, za su ce, ishfa lana ila rabbi, kai mana ceto a wajen Ubangijinka, tunda kai ne mutum na farko, kai ne annabin Allah na farko wanda Allah ya ajiye a cikin gidan aljanna kafin ya kawo shi duniya. Fa yaqulu lastu laha, sai ce duk da wannan matsayi ko waɗannan matsayoyi, amma ba ni na cancanta da wannan matsayi na zuwa gaban Allah a roƙe shi ba a yau. Walakin alaikum bi Ibrahim, sai dai ku je wajen Annabi Ibrahim. Kun ga a nan an tsallake Annabi No a wannan ruwaya, amma ba matsala ba ne. Fa innahu khalilur Rahman, lalle Annabi Ibrahim maji daɗi ne na Allah, wanda Allah ta'ala ya bashi matsayi, ya sanya shi baban annabawa ko kakansu, sannan ya bashi manya-manyan mutane. Fa yatuna Ibrahim, za su je wajen Annabi Ibrahim. Fa yaqulu, idan sun masa bayanin matsayinsa, sai ya ce lastu laha, ban cancanci wannan matsayi ba, ban isa in je wajen Allah a yau ba. Walakin alaikum bi Musa, sai dai ku je ku samu Annabi Musa. Fa innahu kalimullah, saboda ki yayi magana da Allah kai tsaye, kuma Allah ya baki mujizozi masu yawa, ya aiko shi zuwa wajen kangararre da kangararru. Kangararre, shugaban kangararru shine Fir'auna, kuma yayi fama da shi. Fayatuna Musa, saboda haka za su je wajen Annabi Musa alaihi salam. Idan sun masa bayanin matsayoyinsa, fa yaqulu, sai ya ce lastu laha, ban cancanci wannan matsayi ba, ban isa in je gaban Allah a yau ba. Walakin alaikum bi Isa, amma dai ku je ku samu Annabi Isa wanda yake dan Maryam, sannan maji daɗin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma annabin Allah, manzon Allah, wanda Allah ya gwada mu'jiza mai girma a kansa. Fa innahu ruhullah, lalle shi ruhi ne na Allah, wa kalimatu, sannan kuma kalma ce ta Allah, alqaha ila Maryam. Wa yatuna Isa, idan sun je wajen Annabi Isa alaihi salam, za su yi masa bayanin waɗannan matsayoyi nasa. Fa yaqulu, shi kuma zai ce lastu laha, ban cancanci wannan matsayi na zuwa wajen Allah ba a yau. Walakin alaikum bi Muhammad, sai dai ku je ku samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa yatuni, manzon Allah ya ce za su zo su same ni. Fa aqulu, ni kuma zan ce musu ana laha, ni na cancanta da wannan matsayi. Daman Allah ya riga ya fala a cikin Qur'ani. Sannan kuma manzo Allah ya karantar da al'ummansa, idan an yi kiran sallah to su yi masa addu'a bayan kiran sallah ya samu wannan matsayi, al-maqamul Mahmud. Saboda haka ana laha, daman ni na cancanta. Fa astadinu ala rabbi, zan nemi izini wajen Ubangiji na. Fa yuzanu li, zai mini izini in hauro in je in same shi. Wa yulhimuni mahamida ahmaduhu biha, kuma zai mun ilhama na kalmomin godiya wanda zan gode masa. La tahdurni al'an, maza Allah ya ce a yanzu kalmomin ba su zo mun ba dun ban san su ba. Kun ga kalmomi ne na musamman. Fa ahmaduhu bi tilkal mahamid, zan gode wa Allah da waɗancan kalmomi na godiya. Wa akhiru lahu sajida, kuma zan yi sujada ga Allah, zan faɗi ina mai sujada. Fa yuqalu, sai a ce mini ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa ra'saka, ka daga kanka, wa qul yusma laka, ka faɗa za a saurara maka, wa sal tuta, ka roƙa za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a ceta. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi, ya Ubangiji na, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Wannan ya gwada manzo Allah yana tsananin tausayin al'ummarsa. Saboda haka in kana son ka shiga wannan gata ta manzon Allah, to ka riƙe sunnan manzon Allah, ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa yuqalu, sai a ce mini in talik, je ka, fa akhrij, ka fitar daga gidan wuta, man kana fi qalbihi, duk wanda aka samu a cikin zuciyansa, mithqalu sha'iratin min imani, gwargwadon ƙwayan acca na imani. Ƙwayan acca, ƙwayan gero kenan ko dauro. Fa antaliqu, sai in kama hanya in tafi. Fa af'alu, sai in yi kamar yadda Allah ya ce. Summa a'udu, sai in sake dawowa karo na biyu. Fa ahmaduhu, in gode wa Allah, bitilkal mahame, da waɗancan kalmomi na godiya. Summa akiru lahu sajida, sa'annan in faɗi ina mai sujada gare shi. Fa yuqalu, sai a ce mini Ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa ra'sak, ka daga kanka, wa qul yusma lak, ka fada za a saurare ka, wa saltuta, ka roƙa za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a ceta. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi, sai in sake cewa ya Ubangiji, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Fa yuqalu, sai a ce mini in talik, kama hanya ka je, fa akhrij minha, ka fitar daga gidan wuta, man kana fi qalbi, duk wanda aka samu a zuciyansa mithqalu dharratin, gwargwadon ƙwayan zarra, aw khardalin, ko komayya, min imanin, na imani, wato ƴan karkanuwan, wato kiyashi kenan, kiyashi ko naka, eh kiyashi ne ko su ne aka fi samun ƙanana a cikinsu. Wannan ba ka gani sosai ma ba za ka gansu ba, sai dai ka ji suna yawo a jikinka. Idan ka tattara wannan ƴar ƙanƙanwan kiyashi ba ta kai ƙwayan gero ko kuma dauro ko kuma acca ba. To aje ya fitar da wanda aka samu imani a cikin zuciyarsa gwargwadon wannan. Kun ga kenan mafi ƙarancin imani, wanda yake da imani komai kankanta ba zai dawwama a gidan wuta ba. Allah ya sa mu dace. Fa antaliku, sai in kama hanya in tafi gidan wuta. Fa afalu, sai in aikata kamar yadda Allah ya ce. Thumma a'udu, sai in dawo karo na uku. Fa ahmaduhu, in gode wa Allah, bitilkal mahame, da waɗannan kalmomi na godiya. Thumma akhiru lahu sajida, sa'annan in faɗi ina mai sujada. Fa yuqalu, sai a ce mini ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa ra'saka, ka daga kanka, wa qul yusma laka, ka fala za a saurare ka, wa saltuta, ka roƙa za a baka, washfa tushaffa, ka nemi taimako za a taimaka. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi, ya Ubangiji, ummati ummati, al'ummata dai, al'ummata dai. Fa yuqalu, sai a ce mini in talik, ka je karo na uku, fa akhrij, ka fitar daga gidan wuta, man kana fi qalbi, wanda aka samu a cikin zuciyansa adana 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 mithqala habbati khardalin min imani, mafi karanci, mafi karanci, mafi ƙarancin ƙwayan komayya na imani. Saboda haka wannan kiyakin ka kasa ta gida 10, ko kuma ka kasa gida uku ka ɗauki kashi ɗaya. Ko kasa gida uku aka yi, in ma za ka kasa da me za ka kasa? Da hannu? Da hannu ma ba zai yi ba, ka gani. Ko da zarto, ka gani. Wannan ya gwada mafi ƙarancin imani ba zai dawoma a gidan wuta ba. Sai dai malamai masu zuhudu suna cewa ire-iren waɗannan hadisai a bar yawan maimaitawa mutane. Duk wani yana ji zai ce ab, to fa ab ɗin nan da ya fala yana fita zai shirka tsiya, zai ce ai tun da dai akwai imani, wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. To ayi a hankali, ayi a hankali. In ka riga ka bata a ribibi kuma to mai tsamo ka sai wani ikon Allah. Kuma wannan yana gwada mana annabi ya je na farko an ba shi dama, ya sake na biyu an ba shi dama, ya sake na uku an ba shi dama, to ya sake komawa na huɗu, saboda Allah ba mai gajiyawa ba ne. Yawan ka roki Allah miliyan 1 baka, gobe ka roki Allah miliyan 10. Idan ya baka jibi ka roke shi miliyan 30. In ya baka to gata kuma ka roke shi miliyan 100. Idan aka je citta kuma ka roke shi biliyan 1. To kagan an je cittan cittata kuma sai ka roke shi gangaliyo. Ai haka za a yi ta tafiya a zuwa lokacin da za ka bar duniya. Saboda Ubangiji ta'ala taskokinsa a cike suke, hannayen Allah a cike suke, saha al-laili wan nahar. Koyaushe 24 hours Allah bayarwa yake, yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba. Allah ya samu dace. Fa yuqalu, sai a ce wa manzon Allah, akhrij man kana intaliq, je ka Fa akhrij man kana fi qalbi, ka je ka fitar da wanda a cikin zuciyarsa akwai adana, mafi ƙarancin, adana, mafi ƙarancin, adana, mafi ƙarancin mithqali, nauyin habbati khardali, ƙwayan komayya, min imanin, na imani. Fa akhrijuhu minan nari, saboda haka in ka je ka fitar da shi daga gidan wuta. Fa antaliqu, annabi ya ce sai in tafi, fa af'alu, sai in aikata kamar yadda aka mun umurni. Summa udu rabi'a, sannan sai in sake dawo wajen Allah karo na huɗu. Yasa kai ta roƙon Allah, Allah baya gajiya. Fa ahmaduhu bi tilkal mahami, kun gode wa Allah da waɗannan kalmomi. Amma kun ga mu muna da wani abu, kullum idan mutum yana addu'a guda ɗaya sai ya ji ya gaji da ita, ajiye ta zai yi wata addu'a. Alhali baka sani ba, mai yawa wannan addu'an da kake, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, da kake rainawa ita ce Allah ya karɓa. Duk budun budun ɗin nan kana tsakanin rabbana atina fid dunya hasana ne wa fil akhirati hasana, kai baka sani ba. A wani hadisi mai annabi ya ce alizzu bi hadhal jalali wal ikram. Menene alizzu? Kullazimta ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Wani addu'ansa kenan, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Shi baya da lokacin ma da zai ce ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah ka sauke mun aure kaza, ko harkokin kasuwancin na ya Allah ka warware mu, ko rashin lafiya kaza ya Allah ka raba ni, ko damuwa kaza, a'a, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya warware masa. Allah ya sa mu dace. Gurgudan imanin mutum gurgudan yadda za ka karɓa masa. Na'am, ya ce sai in dawo wajen Allah karo na huɗu, in faɗi waɗannan kalmomi na godiya. Summa aqiru lahu sajidan, in faɗi ina mai sujada ga Allah. Fa yuqalu, sai a ce mini ya Muhammad, ya kai Muhammadu, irfa ra'saka, ka daga kanka, wa qul yusma, ka faɗa za a saurare ka, wa saltuta, sannan ka roƙa za a baka. Tuta akwai ha'un, tutahu, amma tuta. Washfa'tu shaffa, ka nemi agaji za a gaza. Fa qulu, sai in ce ya rabbi, ya Ubangiji, idzalli fi man qala, ka bani izini cikin wanda ya ce la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah, duk wanda ya faɗa in samu shi inda ya faɗa tsakani da Allah. Shine malaman tauhidi suka ce akwai shurutu la ilaha illallah. Saboda in ka hada da sharuɗan la ilaha illallah, duk yadda aka yi la ilaha illallah nan ba za ta bata ba. Amma in ka faɗa da yaudara, kamar yadda wanda ba musulmi ba yake faɗa la ilaha illallah, wani ma sai ka ji ya faɗa fiye da yadda kai kake faɗa, ya fi ka iya ba, alhali cikin zuciyarsa bai yarda da Allah ba. Da bambanci. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce wannan kuma gona ta ce. Ku duba ku gani, duk matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai iyakansa. Yasa ba yadda za a yi ka ce ka ɗauki matsayin Allah ka ba da manzon Allah, ba zai yi ba. Kuma babu yadda za a yi ka ɗauki matsayin manzon Allah ko annabin Allah ka ba da wani waliyi, ba zai yi ba. Waliyi ma jabun waliyi. Allah kyauta. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce wa izzati, da buwayata, wa jalali, da girmana, wa kibriyai, da girman kaina, wa azamati, da ainihin faɗaɗana, la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah. Ni ne zan fitar da wanda ya faɗi la ilaha illallah. Saboda ko annabi ya je ba zai gane ba. Wannan aikin Allah ne, Allah ne da kansa zai yi wannan ceto. In Allah ya yi wannan ceto, to kuma shi kenan. In Allah ya riga ya yi ceton, ya yi na ƙarshe kenan. Duk wanda aka bar shi a gidan wuta ya zama ɗan wuta, khalidan mukalladan fiha abada. Allah ya tsare mu. To fa kun ji wannan hadisi, ƙarin bayani akan hadisin baya, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, Kitabut Tauhid, a babin tauhidi, saboda akwai bayanin kadaitakan Allah a cikin wannan da abubuwa na tauhidi. Babu kalamillahi ko kalamu rabbi azza wa jalla, babin maganan Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama, ranan tashin alkiyama, ma al-anbiya'i wa gairihim, tare da annabawa da waɗansunsu. Allah ta'ala zai magana da annabawa da manzanni. A wannan babi ne Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi.
Sai hadisin babban sahabin nan mai daraja, Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr, waɗanda masu baƙaƙen kaya ba su kaunansa. Shi ne darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.